الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka sani, yau safiya ce ta Talata. Yau nawa ne ga wata? Na'am? 9 ga watan na musulunci muke magana, ba na Girgori ba. Yau 10? Yau 9 ga watan Safar, shekara 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan September shekara 2022. Ci gaba da karatun littafin nan ko wannan manzuma ko ƙasida fi Makki wal Madani na Ibn al-Hassar. In ba manta ba, satin da ya gabata mun dan fara karatu a cikin wannan manzuma bayan muqaddima da muka gabatar. Mun kai baiti na 4, za mu tashi baiti na 5 insha Allah. Yace ta'arada an-naqlu fi ummi al-kitabi wa qad ta'awwalat al-hijru tanbihan limu'tabir. Tanbihan limu'tabir. Ta'arada an-naqlu, ya ce naqal ma'ana naqalto asarai ko kasantuwan Ummul Qur'an ta sauka a Makka da ko Madina, to an sami ta'arudi, ma'ana an sami cin karo wajen maganganun magabata akan wannan qadiyya din. Shine ce ta'arada naqlu fi Ummul kitabi, zance akan saukan Ummul kitab an sami ta'arudi, an sami cin karo, ma'ana an saɓani kenan. Sai ce wa qad ta'awwalatil hijru tanbihan li mu'tabir. Haƙiƙa kuma suratul Hijr ta yi tawilin saukan ita suratul Fatiha, amma tanbihan li mu'tabir tunatarwa ne ga mai hankali, tunatarwa ne ga mai lura. Wasu malamai suna ganin cewa suratul Fatiha ta sauka a Makka, wasu kuma suna ganin ta sauka a Madina. An fahimta? To sai malam ya ɗauki magana guda ɗaya sai ce Ummul Qur'ani wa fi Ummul Qura nazalat. Ita mama alqur'ani ta sauka a Ummul Qura, Makka kenan ko? Ma kana lil khamsi qabla al hamdi min athar. Yake cewa salloli guda biyar ba sa da wani asari kafin suratul Fatiha. Ma'ana ai salloli guda biyar da aka fara yi a Makka Ana yin su ba Fatiha ne? Kaga ba zai yi ba ko? Surori guda biyar da aka fara, mun sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shekara 10 ba maganan sallah, amma gab da zai yi hijira zuwa Madina an ba shi yin sallah, ko an saukar da hukuncin yin sallah, ko mu ce yayi an Isra'i da Mi'raji da shi ya karbo sallah. To sallan nan ana yin ta ba tare da Fatiha ba? Kaga ba zai yi ba. Hasali hadisi ya tabbata na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa me ya ce? La salata liman lam yaqra bi ummil qur'an. Babu sallah ga wanda bai karanta ba ma alqur'ani ba. Muna tare jama'a? To shi yasa malam ya zabi wannan abu guda biyu kawo mana. Yace abu na farko suratul Hijr ta yi mana tawili akan cewa me akan saukan suratul Fatiha. Sannan abu na biyu ya buga mana misali da shi yake cewa salloli guda biyar nan mai talike ya sauka sai ce ai salawatul khams, ma'ana ma kana lil khams da ya ce sai ce salawatul khams. Mun fahimta salloli guda biyar ba sa da wani asari akan me, akan gudanar da su ba tare da Fatiha ba. Dole sai da Fatiha. Ma'ana kafin zuwan Fatiha, idan an ce ta sauka a Madina, to kafin zuwan su kenan ba a yin sallah kenan. Kaga shine ma'anan abana din. Mun fahimta? Kuma alhalin cewa kamar yadda suratul Hijr din take cewa walaqad atainaka sab'an minal masani wal qur'an azim. Allah ce hakika mun baka sab'an minal masani, ma'ana sura da ake yawan maimaita ta, wal qur'an azim, kuma mun baka alqur'ani mai girma. Manzo Allah ya fasara sab'an minal masani ce suratul Fatiha. Suratul Hijr kuma an ittifaqin ta sauka a Makka ne. Mun fahimta? Kuma ta ba labarin bata ce za a baka sab'an minal masani, ce wala qad atainaka sab'an minal masani, haƙiƙa mun baka sab'an minal masani. Mun fahimta? Kaga kenan idan muka kalli siyakin zancen ya nuna cewa ma Fatiha ta sauka kafin suratul Hijr kenan. Shine abin da malai ɗauka ce tayi tawili akan bayanin wannan, amma ga mai lura, mutumin da zai lura zai fahimci cewa lallai Fatiha ta sauka ina? A Makka. Mun fahimta? Sannan kuma abin da shafi sallah, mun sani cewa manzon sallan yayi shekara 10 yana da'awa, ba maganan sallah ba komai, amma gab da zai hijira yayi Isra'i da Mi'raji da shi ya karbo salloli guda biyar, kuma yayi shekara 3 a ina? A Makka ana yi. Daga baya hijira tafi zuwa Madina. An ittifaki cewa an fara sallah a Makka. To da me yake karantawa? Abin tambaya ne. Wannan duka abubuwa ne guda biyu na malai kawo wanda abun lura ne ba ɗan kaɗan ba. Mun fahimta? Abun lura ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci sosai ga mai lura. Amma muna tare? To idan muka kalla akwai wasu abubuwa da za mu iya kallo shi ma wanda aka ruwaita akan saukan suratul Fatiha, ko da guda ɗaya wanda Ibn Jauzi ya kawo mu karanta insha Allah. Ya kawo wasu asaran wanda ba su inganta ba a ciki, amma ga wanda za mu kawo guda ɗaya. A wancan Alwahidi shi ne ya kawo wanda ba su inganta ba, shi Ibn Jauzi ga wanda ya kawo. Ya ce faslun fi muddati nuzulil Qur'an. Ok, ashe na Qur'an ne gaba ɗaya na buɗo, na Fatiha gashi. Bari mu diba na Wahidi, kusan shi ne nake ga abin da ya saukar, abin da ya kawo, asarin da ya kawo akwai ingantacce wanda ya shafi saukan suratul Fatiha. Na'am.
Yake cewa ikhtalafu fiha fa inda al-aktharina hiya makkiya. Yace a wajen mafi yawan malamai suna ganin suratul Fatiha makkiya ce, min awaili ma nazala min al-Qur'an, mutane daga cikin abin da suka sauka farko farko na al-Qur'ani ma gaba ɗaya. Mun fahimta? Yana daga cikin abin da ya sauka farko farko. To sai kawo wasu asarai wanda kamar na bayani cewa ba su inganta ba, amma ga asarin da ya inganta nan, hadisi na an Abi Hurairata, na yanko isnadin, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wa qara'a alaihi Ubay bin Ka'ab ummul Qur'an. Mana manzon sallallahu ya ce me? Ya ce ma Ubay bin Ka'ab ya karanta masa ummul Qur'an. Faqala wallazi nafsi biyadihi, kina rantse da wanda raina ke hannunsa, ma anzalallahu fit tawrati wala fil injili wala fi zaburi wala fil qur'ani mithlaha. Yake cewa lallai babu abin da Allah ya saukar a cikin at-taura da injila da zabura da kuma cikin alqur'ani abin da ke kwatankwacin suratul Fatiha. Innaha lahiya sab'ul masani. Kun ji? Sai manzo Allah ya ce lallai ita ce sab'ul masani wanda suratul Hijr ta yi bayani. Wal Qur'an al-azim, kuma ita ce sab'ul masani wal Qur'an al-azim da aka faɗi, alladhi utituhu, wanda aka bani shi. Mun fahimta? Sai ne ce suratul Hijr makiyya bila ikhtilaf. Suratul Hijr makiyya ce ba tare da saɓani ba. Walam yakunillahu liyamtanna ala rasulihi bi itiyanihi ko bi ita'ihi fatihatul kitab wa huwa bi Makka thumma yanziluha bil Madina. Yace bai kasance kuma a ce Allah ya ce na baka kyautan suratul Fatiha amma zan saukar maka ba ita ba sai ya koma Madina ba. Mun fahimta? Ma'ana dai abin da Ibn Hassar shi ma ɗauka kenan. Wala yas'ana alqawl bi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qama bi Makka bid'a ashara sana yusalli bila fatihatil kitab. Yace kuma ba zai ishe mu a ce mun yi magana akan cewa manzon sallallahu yayi salloli a cikin Madina, sallolin da yayi a cikin Madina, abin a cikin Makka, ya zama yana yin sallah ba tare da Fatiha ba. Yace wa hadha mimma la taqbaluhu al-uqul, wannan daga cikin abin da hankali bai iya ɗaukan sa. Mun fahimta? To shi wancan asarin da na karanto, akhrajahu at-Tirmidhi fi at-tafsir wal Hakim fi al-Mustadrak wa sahahahu. Hakim ya ce sahih ne. Sannan wa wafaqahu az-Zahabi ala shart Muslim, shi ma Zahabi ya ce me? Yace abin da Hakim ya faɗi haka ne. Mun fahimta? To kaga manzo Allah kira cewa an ba shi sab'a min al-masani, kuma yana nufin cewa Fatiha. Muna tare? To da wannan malamai suke ganin cewa lallai wannan dalilai guda biyu wanda shi ma Ibn al-Hassar ya kawo, to lallai wannan shine abin da malamai suke gani, mafi yawan malamai. Yasa shi ma nan al-Wahidi yake cewa mafi yawan malamai abin da suke gani kenan, cewa Qur'ani ko mu ce Fatiha ta sauka a Makka kafin hijira ne. Wasu suna ganin cewa to ta sauka a Makka sai ta ƙara sauka a Madina saboda matuƙar muhimmancinta wannan sura da. Mun fahimta? Sannan kamar da muka sani, suran tana suna da yawa ko? Suratul Fatiha, Ummul Qur'an, suratul Hamdi, ana kiranta as-salah, ana kiranta da ar-ruqya, al-kanz, suna masu yawa. Mun fahimta? Ana kiranta sab'ul mathani. Duka wannan sunan suratul Fatiha ne. A Larabawa idan abu ya kasance mai yawan suna, ɗayan biyu, ko dai ya zamo mai yawan fa'ida ko kuma ya zamo mai yawan cutarwa. Kaga suratul Fatiha tana da yawan mai fa'idoji, shi sa sunan suka yawa. Haka manzo Allah suna da yawan mai fa'idoji, shi sa sunan suka yawa. Shi kuma zaki saboda yawan cutarwansa, shi sa sunan shi ma suka yawa. Mun fahimta? To haka a wajen Larabawa suna da wannan ɗabi'a, duk abin da yake da yawan fa'ida to za ka sunan shi ya yawaita. Mun fahimta? Sai ya ce wa ba'da hijrati khairin nasi qad nazalat 20 min suwaril Qur'ani fi 10.
Bayan hijiran mafi alkhairin mutane, hakika surori guda 20 na Alƙur'ani sun sauka a cikin shekara 10. Mun san da ya hijira shekara 10 ya ƙara daga nan Allah ya ɗauki ransa ko? Sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? Ma'ana nan ma yana kawo mana cewa kenan surori guda 10 ne makiya wanda aka ittifaqi. Dama zai mana ishara akan wanda aka ittifaqi akan ruwayansu, ko kuma wanda aka yi saɓani amma sabanin da ba za a aban nan ba, za a watsar da wannan sabanin ne kawai. Saboda ƙarshe zai nuna mana cewa ba dukan saɓani ne yake zuwa abun lura ba, saboda akwai sabanin da wannan ya sa ma wannan, wannan ya sa ma wannan, amma wannan dalili kaga ai ba za a lura da magana wanda ya sa mishi ba. Shine maganan da ya faɗi a can ƙarshe. To shi yasa a nan ma wasu sabanin bai yarda da su ba. Mun fahimta? Yasa wasu sabanin ma ba zai yarda da su ba a ciki. Yace fa arba'un min tuwalis sab'i awwaluha wa khamisul khumsi fil anfali dhil ibar. Fa arba'un min tuwalis sab'i, ya ce guda huɗu daga cikin dogayen surorin nan guda bakwai, awwaluha na farko farkon su, wa khamisul khums na biyar din, ko wa khamisul khamsi fil anfali dhil ibar, na biyar din su cikin surorin madaniya ita ce Anfal, ma'abuciya abin lura. Muna tare? To da ya ce fa arba'un min tuwal sab'a, yana magana akan me kenan? Baqara, Ali Imran da Nasa'i da me? Da Ma'ida. Mun fahimta? Wani surori guda nawa? Guda huɗu da yake magana a nan gurin. Ita Baqara kamar yadda Ibn Jauzi ya buɗe faslin fi nuzuliha, ya ce fasli zai magana akan saukan Baqara. Qala Ibn Abbas hiya awwalu ma nazala bil Madina. Ita ce farkon abin da fara sauka a Madina, suratul Baqara. Wa hadha qaulul Hasan, wannan kuma shine maganan Hasan al-Basri wa Mujahid wa Ikrama wa Jabir bin Zaid wa Qatada wa Muqatil, wa dhakara qaumun annaha madaniyya siwa ayatun, wa hiya qawluhu azza wa jalla wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, fa innaha unzilat yawm an-nahri bimina fi hajjatul wada'. Yake cewa bayan ya koro malaman da suka yi muwafaka akan maganar da Abdullahi bin Abbas yayi, sai ya ce wasu mutane sun ambata cewa ita madaniya ce, amma banda wata aya guda ɗaya, wannan ita ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji tsoron ranar da za a maishe ku zuwa ga Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan sai a cika ma kowace rai abin ta gabatar, wahum la yuzlamun, Allah ya ce alhalin ba za a zalunce su ba. To wannan malamai suka ce ta sauka a ina? A Makka. Ta sauka ranar yankan babban sallah a Mina a hajjin bankwana. Mun fahimta? Mun fahimci wannan? To wannan ita ce ayin da aka istisna'i a cikin suratul Baqara. Mun fahimta? Muna tare? Na'am. Saboda haka kun ga lallai dalili ya tabbata akan cewa Baqara ta sauka a Madina kenan, kamar yadda muka ji, banda aya guda ɗaya da muka da malai karanto mana. Na'am. Daga nan sai suratul Ma'ida, wai suratul Ali Imran. Yace zakara ahlul tafsir annaha madaniyya wa anna sadran min awwaliha nazala fi wafdi Najran قدموا النبي صلى الله عليه وسلم في 60 راكبا فيهم العاقب والسيد فخاصموه في عيسى فقالوا In lam yakun waladullahi faman abuhu, fanazalat fihim sadr Ali Imran ila 87 aya minha. Sai koro abanan yake cewa malaman tafsiri sun ambata cewa wannan suratu Ali Imran ita ma madaniya ce, kuma cewa farko farkonta ta sauka akan wafdu Najran, wannan kiristocin Najran ko ta sauka akan su ne lokacin da suka zo suna jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan Annabi Isa, suna cewa ai dan Allah ne, shi na cewa dan Allah ba ne. Suka ce to idan ba dan Allah ba ne, waye baban shi? Mun fahimta? To da ƙarshe manzon Allah ya tambaye su, wai shin kamar yanda asarin ya zo, duk da banga talikin inganci ba ko rashin ingancin wannan asarin ba. Mun fahimta? Na'am. Sai ya ce masu, yanzu baya daga cikin abin da ya kamata ga ɗa ya zamo ya yi kama da babansa ba? Suka ce eh. To shi kenan, yanzu shi Allah rayayye ne baya mutuwa, shi kuma Nabi Isa zai mutu ko ba zai mutu ba? Suka ce zai mutu. Allah baya bukatuwa ga abinci, Annabi Isa ya ci abinci ko baya ci? Sai dai musu irin wannan abu na tunani wanda ma ba ma wani dalili abu kaza, kuma suka fahimci cewa ai lallai sai kuskure akan wannan. To sai wannan farko farko wannan sura din sai ta sauka akan wannan matsala nasu. Mun fahimta? Na'am. Zuwa ga ayoyi 80 da wani abu suka fara sauka saboda su yi bayani akan abin da su suke tambayan ko suke jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akai. Muna tare? Na'am. Sai suratul nisa'i. Shi a nan Ibn Jauzi ya bayyana cewa an yi saɓani akan ta. Yace ikhtalafu fi nuzuliha, sun yi saɓani akan saukanta ala qaulaini, akan zantuttuka guda biyu. Ahaduhuma, na farkon su, annaha makiyya, cewa ita makiyya ce. Rawahu Atiyya an ibn Abbas. Atiyya ya ruwaito daga Abdullah bin Abbas, wa huwa qaulul Hasani wa Mujahid wa Jabir bin Zaid wa Qatada. Sun tafi akan cewa dukkan ta madaniya ce. Muna tare? Sai wasani, magana ta biyu, annaha madaniya. Wancan sun tafi akan cewa makiyya ce ko? Wannan kuma sun tafi akan cewa madaniya. Rawahu Aba an ibn Abbas. Shi ma Ata bin Rabah shi ya ruwaito daga Abdullah bin Abbas. Wa huwa qawlu Muqatil, shine maganar Muqatil. Wa qila innaha madaniya illa ayatun nazalat bi Makkah. Alamai suka ce ita madaniya ce, sai dai wata aya guda ita ta sauka a Makka fi Uthman bin Talha, akan Uthman bin Talha, hina arada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an ya'khudha minhu mafatih al-Ka'ba, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi mabudan Ka'aba a hannunsa, fa yusallimuha ila al-Abbas, ya mika mabudan Ka'aba zuwa ga Abbas. Wa hiya qawlu inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, zakarahu al-Mawardi. Mun fahimta? Lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake karɓi wannan mabudan Ka'aba din ya ba Abbas, sai Allah ya saukar da wannan da ayan cewa inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah na son ku maidar da amana zuwa ga masu shi, ma'ana mai da mabudin Ka'aba nan zuwa ga wanda yake asali hannun shi. Mun fahimta? Wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl, in za ku yi hukunci tsakanin mutane ku yi hukunci da adalci. Inna Allah ni'ma ya'idukum bi, har zuwa ƙarshe. Mun fahimci wannan? To wannan su wannan suna ganin eh madaniya ce, amma banda wannan aya ta sauka a Makka lokacin da aka buɗe Makka. Makka ta zama ƙarƙashin gudanarwar musulmai wanda tana hannun mushrikai. To saboda haka sai wannan aya ita ce kadai wadda ba madaniya ba. To muka kalla malam shi Ibn al-Hassar ya tafi akan wannan sabanin, ya tafi akan rinjayar da magana ta biyu kenan. Shi sa ma ya ce me huɗu daga cikin dogayen farko. Mun fahimta? Kaga sa ciki ba tare da me ba ya kama magana akwai saɓani ba, saboda zai bayani akan wanda akai saɓani a ciki can gaba.
To amma nan ya ɗauki cewa wannan sabanin wanda ya fi rinjaye magana da ya fi rinjaye magana ta biyu, shi yasa ma bai ma sa shi cikin ma sabanin ba. Muna tare jama'a? Na'am. Na'am. To sai bayani akan ita kuma suratul ma'ida. A yaƙuri abubuwan na ta ƙoƙarin in rattaba su wuri ɗaya, to kuma abin da ya ta'azzara. Ita ma magana akan ma'ida. Na'am. Ibn Jawzi yake cewa qala Ibn Abbas wa Dhihak hiya madaniyya, wa qala Muqatil nazalat naharan. Muqatil ya ce ta sauka da rana, wa kulluha madaniyya, kuma dukkan ta madaniya ne. Wa qala Abu Sulaiman ad-Dimashqi, Abu Sulaiman Damashqi yake cewa fiha min al-makkiyya, ko fiha min al-makki, daga cikin ta akwai ayan take ta Makkiya. Yace wa hiya al-yawma akmaltu lakum dinakum, ita ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Mun fahimta? Ita ma kamar da muka sani cewa ta sauka ina? A Makka, a cikin hajjatul wada. Qala wa qila fiha min al-makki ya ayyuhalladhina amanu la tuhillu sha'air Allah wala shahr al-haram wala al-hadi wala al-qala'id, har zuwa ƙarshe. Ita ma ana ganin wannan ita ma aya ita ma makiya ce. Wasahih anna qawluhu al-yawma akmaltu lakum dinakum nazalat bi Arfa yawma Arafa falihada nusibat ila Makkah. Sai Ibn Jawzi ya rinja da maganan cewa lalle ita al-yawma akmaltu lakum lalle ita menene makiyanci, amma kaga waccin kenan bai amince ba. Shi yasa sai yake cewa wannan abin da yake ingantacce lalle wannan ayan al-yawma akmaltu lakum dinakum ta sauka a ina? A Arfa. Lokacin manzon sallallahu yana Arfa, yana huɗu ba ranar Juma'a, kamar yadda asari na Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya tabbatar. Mun fahimci wannan? To kaga waɗannan suna daga cikin surori da suka sauka wanda malaye bayani a farko farko kenan. Wannan suna daga cikin surori na farko farko, dogayen surori wanda malaye mana bayanin cewa sun sauka a Makka. To da ya zo yake cewa sai na biyar din so ita ce suratul Anfal ko? Na biyar sai ce suratul Anfal. Ita ma Ibn Jawzi yake cewa hiya madaniya bi ijma'ihi. Suratul Anfal madaniya ce da ijma'in malamai. Mun fahimta? Wa haka al-Mawardi an Ibn Abbas anna fiha sab'u ayatin makiyatin. Yace Mawardi ya ruwaito ya nakalto daga Abdullah bin Abbas cewa akwai ayoyi guda bakwai a cikinta wanda suke makiyat ne. Awwaluha ta farkon su wa id yamkuru bika alladhina kafaru an yaqtuluka aw menene ƙarshe aya har zuwa ƙarshen nan wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yakhrujuka. Na'am, barakallahu fik. To ita wannan aya da wasu ayoyi guda shida su wannan sun sauka a Makka ne, amma suran gaba ɗayanta an ittifaki akan cewa sura ce wanda take me? Wanda take madaniya. Mun fahimci wannan jama'a? Na'am. To sai malai ya ce ya ci gaba. Yace wa tawbatullahi in uddat fasadisatun. Suratul Tauba idan an ƙirga ta fasadisatun ta zamo ta shida kenan a cikin wanda muke kirgawa. An ce huɗu daga cikin zogayen farko ko sai.
Aka ce aka ƙara da Anfal ta zamo biyar. To in an haɗa Tauba ya ce ita ce ta shida, fasadisatun wa suratul nuri wal ahzabi bizikr, da kuma suratul nur da suratul Ahzab bizikr, ma'abuciya ambato. Mun fahimta, ma'abuciyan faɗakarwa. To su ma suna daga cikin me surori wanda suke madaniya. Muna tare jama'a? Na'am. Ita suratul Tauba in muka kalli abin da muka karanto cikin ƙa'idojin da muka karanto a baya, za mu iya samun wani abu a ciki ko? Me za mu samu a cikin Tauba?
Cikin Tauba cewa tana magana ne akan yaƙi.
Tana magana kan yaƙi. A cikin ƙa'idoji da aka sa na makiya wanda za a lura da su ta cikin abun da aka fahimta ta tatabbu wal istiqra, cewa ayoyin da suke magana akan izini akan yaƙi tsakanin manzon sallallahu da kafirai ta sauka a Madina ne, saboda a lokacin Makka ba ƙarfi ma da za a ce a yaƙi. To kaga Tauba ta sami wannan ƙa'idan kenan guda ɗaya ko? Mun fahimci wannan? Saboda haka da wannan kenan ma za mu fahimci cewa Tauba lallai ta sauka a Madina ne da wannan kenan. Sannan kuma ga asari Ibn Jawzi yake cewa faslun fi nuzuliha, fasali zai magana kan saukan suratul Tauba. Yace hiya madaniya bi ijma'ihim, ita ma madaniya ce da ijma'in malamai, ba saɓani. Mun fahimta? Siwal ayataini, sai dai kawai banda ayoyi guda biyu allataini fi akhiriha, wannan suke ƙarshen ta. Ita ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim, fa in tawallaw hadwa ƙarshe. Mun fahimta? Fa innaha nazalat bi Makka, domin su wannan ayoyi sun sauka a Makka. Rawal Bukhari fi sahihihi, Bukhari ya rawaito a cikin sahihinsa min hadith al-Barra qala akhir suratin nazalat Bara'a, ya ce ƙarshen surar ta sauka ita ce suratul Bara'a. Wa qad nuqila an ba'd al-arabi annahu sami'a qari'an. Sai Ibn Jawzi yake kawo mana wannan tarihi. Tarihi abin ban mamaki ko da ke ilimi ne ko? An ruwaito daga cikin su cewa wani daga cikin Larabawa annahu sami'a qari'an, ya ji wani makaranci alqur'ani ya qara'u hadhihi sura, yana karanta wannan sura. Shi wancan wanda yake balarabiyan ba musulmi ba ne, sai ji musulmi an rama na karatu. Fa qala al-arabi, sai mutum balaraban kaune ya ce inni la ahsibu hadhihi min akhir ma nazala min alquran. Shi ina tunanin cewa wannan yana daga cikin ƙarshen abin da ya sauka. Wa min aina alimta, sai ce mace ta ina ka san wannan? Fa qala, sai ce inni la asma'u uhudan tumbazu wa wasaya tunaffadu, domin na ji alƙawuran da aka yi ta yi ana ta magana an warware saboda kafirai sun kirki amana ko, sannan kuma ana magana kan wasu wasiyoyi da ake kullawa. Saboda haka ina ganin sanadiyar haka wannan sura ya ga cewa lallai ta zamo daga cikin surar ta sauka ƙarshe ƙarshe. Mun fahimta? Kaga lurayi da tunani mai kyau ya abin nan. Kuma kamar yadda wasu malaman lugha suke hakaitowa, wani ya zo karatu sai kuskure a cikin suratul Tauba. Kasan bara'atu min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikin fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa'lamu anna Allah bari'un min al-mushrikina. Ha, wa'lamu annakum ghayru mu'jizillahi wa anna Allah mukhzil kafirin.
وأنكم غير معجز
Sai ce wa adhanu min Allah wa rasulihi ila alladhina min
إلى الذين آمنوا
ila alladhina ahadtum min al-mushrikina
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج.
ila an-nas yawm al-hajj anna Allah bari'un min al-mushrikina, sai kuskure ce wa rasuli. Na'am, kaman bin ji shi ma ran da ya ba da hadda ba shi ma yayi kuskure haka. Kai balarabin ne ce to inda hakan ne mu ma mun bara'a da shi, wa zai kula da shi kuwa? Allah ya bara'a da shi, mu ma zan bara'a da shi saboda ya kuskure da ya ce anna Allah bari'un min Allah, ya kamata ya zama wa rasuluhu, sai zamo kenan an yi atsafin ar-rasul zuwa ga ismul jalala. Mun fahimta kenan Allah da manzo sun yi bara'a da mushrikai. To amma sai kuskure sai ce anna Allah bari'un minal mushrikin, sai ce wa rasuli, cewa Allah ya bara'a ga mushrikai Kuma ya bara'a da manzansa, saboda nan atsafi ya zama atsafi ar-rasul ma'tufun alal mushrikin. Sai ce a wannan ko dai kai kuskure ko kuma gaskiya akwai matsala. Kuma ka baka tabbatar da cewa eh wannan balarabin shi yake da gaskiya. Mun fahimta? To duk wannan a cikin suratul Tauba malamai suke hakaito da wannan. A baita sai ce wa suratul Nur ko? Na'am. Kaga yanzu wannan ka tsallake dai zai mana bayani. An tsallake wasu da zai mana bayani insha Allah. A can gaba za mu ji bayani akan su, ko suna daga cikin wanda aka yi saɓani ko suna daga cikin wanda aka aban nan. Ibn Jawzi yake cewa hiya madaniya kulluha bi ijma'ihim. Suratul Nur da ijma'in malamai cewa madaniya ce. Rawa Abu Abdullahi al-Hakim fi sahihi. Abu Abdullahi al-Hakim. Me suna Abu Abdullahi al-Hakim? Muhammad bin Abdullahi al-Hakim. Sunan shi ya daidai da wanda daga cikin kuma manyan malamai na gaba na baya shi ma. Ya daidai da sunan Abu Bakr Muhammad bin Abdullahi ibn al-Arabi. Sunansu ɗaya, Muhammad bin Abdullahi, Muhammad bin Abdullah. A kiyaye wannan ka'ida. Idan malamai sunansu yayi ɗaya muna faɗi saboda in aka riƙe wannan ka riƙe wancan. Kaman kuma sunan Ibn Khuzaima ya daidai sunan wa? Ibn Manda. Kamar da sunan Bukhari ya daidai sunan Sanani. Sunan baba sunan mai sunan da kuma sunan baban duka. Ibn Manda Muhammad bin Ishaq, Ibn Khuzaima Muhammad bin Ishaq. Wancan Muhammad bin Ishaq Ibn Khuzaima, wannan Muhammad bin Ishaq bin Manda. Wajen kakanni aka bambanta, amma sunan su ɗaya. Mun fahimta? To shi ma Abu Abdullahi al-Hakim an-Nisaburi kenan ko, wanda ke sahibul Mustadrak ala sahihai. Yace min hadith Aisha an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala la tanziluhunna al-ghurafa wala tu'allimuhunna al-kitaba wa'allimuhunna al-maghzala wa suratul Nur yani an-nisa. Okay, to ba ma magana akan saukan suran ba ne. Mun fahimta kenan abin da ya ruwaito ba yana magana akan saukan suran ba ne. Makka dai ya dai ce an ijma'i akan cewa me suratul Nur ta daga cikin me makiyya. Kaga ya daidai da maganan da Ibn al-Hassar ya kawo ko ba ka ba, shi ma ya ƙirga ta daga cikin madaniya. Sai suratul Ahzab. Suratul Ahzab ita ma Ibn Jawzi bai kawo asari ba, ya ce wahiya madaniyatun bi ijma'ihi. Malamai sun ijma'i akan cewa madaniya ce. Tunda an yi ijma'i yasa ma ba su cika ma kawo asari akan wanda aka yi ijma'i ba. Mun fahimta saboda ba saɓani, an yi ijma'i. Kaman Bakara gashi dai an yi ijma'i sai ya kawo mana, amma wannan an yi ijma'i shi sa bai ma kawo asarin komai ba. Wasu da sun da an yi ijma'in ba sa kawo asarin. Mun fahimci wannan? In muka kalla yanzu muna da surori guda nawa wanda suke madaniya? Takwas. Bakara, Ali Imran, Nisa'i ko Ma'ida, Tawab, Anfal, Tauba, Ahzab, Nur, Ahzab, haka Nur, Ahzab. To wannan su ne surorin da muke da su guda takwas na madaniya. A dinga kirgawa saboda ya ce 20 suwari min alqur'ani. Mun fahimta? Yanzu mun sami takwas, kaga muna da sauran nawa? 12. In muka tafiya muna kirgawa sai mu zo inda aka yi sabanin duka za mu ji insha Allah. Na'am. Sai mala ya ci gaba. Yace wa suratul linnabiyillahi muhkamatun wal fathu wal hujuratul gurru fil ghuraf. Yace da sura ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ana suratul Muhammad kenan ko? Wa suratul nabiyillah, ana suratul Muhammad muhkamatun, wanda take abun hukunci ce. Sai ya ce ai suratul Muhammad.
Wal fathu da suratul fath, wal hujurat da hujurat, al gurru fil gurar, dukkan su haske ne a cikin haske. Mun fahimta? Dukkan su haske ne a cikin haske. Kaga su a jere su. A jere suke. Muhammad, Fathi, Hujurat. Muna tare? Dukkan su suna a jere. In muka haɗa su mun sami nawa kenan? Mun sami 11. Na'am. Suratul Muhammad, Ibn Jawzi yake cewa fiha qawlani, a cikin su akwai cikin ta akwai zantuka guda biyu. Ahaduhuma, na farkon su, annaha madaniya, cewa ita madaniya ce. Qaulul aktharuna, wannan shine magana mafi yawa daga cikin malamai, minhum Mujahid wa Muqatil, wa hukiya an Ibn Abbas wa Qatada annaha madaniya illa ayatun minha nazalat alayhi ba'da hajjatihi hina kharaja min Makkah. Suma wannan da aka hakaito wajen Abdullahi bin Abbas da Qatada cewa madaniya ce, amma banda wata aya wanda sauka bayan manzon sallallahu ya gama aikin hajji ya fita daga Makka, waja'ala yanzuru ila albayti, yana kallon bait, ma'ana Ka'aba kenan. Wa hiya qawluhu ta'ala wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika, ita ce. Wasaniya wasani nace na biyu annaha makiyya, qalahu Dhihak wa Suddi. Dhihak da Suddi suka ruwaito. To kaga mun kalla Ibn al-Hassar ya rinja da magana farko, shi yasa ma bai saka cikin wani akai saɓani ba. Ku dinga kiyayewa saboda zai kawo wani akai saɓani a ciki. Na yana kawo ba saɓani ne shi a wurin sa, sabanin wannan sabanin bai da shi ba. Yasa ma ƙarshen littafin ya mana bayani akan cewa me, cewa ba dukkan saɓani ne ke zuwa abun lura ba ko abun kulawa ba. Akwai sabanin da ba a kulawa. Mun fahimta? Sai suratul Fath, Ibn Jawzi shi ma yake cewa wahiya madaniya kulluha bi ijma'ihi, ita ma madaniya ce gaba ɗayanta da ijma'in malamai. Malaman tafsiri kenan sun yi ijma'i akan cewa lalle suratul Fath madaniya ce. Yasa shi ma ba wani asarin da ya kawo a ciki. Ita ma suratul Hujurat ya ce wahiya madaniya bi ijma'ihim, ita ma madaniya ce da ijma'in malamai, in jiwa Ibn Jauzi. Mun fahimta? Kenan muka kalla suratul Fath ita ce wanda ake akwai saɓani akai, wani shi kuma Ibn al-Hasar ya tabbatar da cewa wannan sabanin bai cikin abin da za a lura. Mun fahimci wannan? To ina ga a nan ya kamata mu dakata insha Allah. Abin da muka faɗi daidai Allah sa cikin mizan aikin mu, da muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.